Assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallon mu a wannan lokaci, kuna tare da ni Abdulrahman Ɗahiru ɗauke da sabon shirin mu na yanda za mu yi upgrading na account na e-naira through code ba tare da ka buɗe internet ɗinka ba. Misali, code ɗin da suka ba da. Da farko za mu shiga cikin code ɗin, sai mu rubuta 997, sai mu sa hash, sannan sai mu danna kira. Idan muka danna kira, shine za mu zaɓi inda za mu je muyi upgrading na wallet namu. So zaka danna number 9, zai je next kenan. Idan ka danna number 9, zai kawo ka upgrade wallet, shine number 1 zaka ɗauka. Idan kuma pin ne zaka yi resting, sai ka shiga, sai ka saita pin ɗinka. Amma dai bidiyon namu akan upgrading ne na wallet, sai mu sa number 1, sai mu sa sending. Network ɗin shi yana yi yana ɗaukewa, zai iya yiwuwa wannan attempting ɗin ba zai bamu damar mu shiga ba, sai attempting na biyu. So yanzu service time out, sai ka sake trying, sai ka sake trying kamar yanda muke, sai ka shiga number 9 and then number 1, upgrade data, sai ka shiga. Idan ka shiga, zai baka dama ka sa NIN number ɗinka kamar yadda kuka ga mun sa NIN number. Sai ka sa 4 digit na pin ɗinka na wanda ka sanya a e-naira ɗin. So zai ce maka babu network. So haka zaka dinga yin trying har ya wuce. Abunda yasa na sa wrong pin ne, ban sa pin ɗin daidai ba, don haka ba zai wuce ba. Amma idan ka sa pin ɗinka lafiya lau ka gwada, so upgrading ɗinka zai wuce bi'iznillahi ba tare da ka ɓata lokaci ko ka sha wahala ba. Next bidiyon mu da za mu yi, za mu yi magana akan MoMo agent, MoMo wallet PCB, insha Allahu. So ku kasance da mu a bidiyon mu na gaba domin ku ga yanda MoMo wallet take aiki bi'iznillahi. Nagode sosai,